Ni sunana Alhaji Muhammad, ana ce mini Ɗan Feti. Bai don haka, abin da ya ja hankalinmu bisa kan wannan harka ta Kwankwasiya, muna samun labaru, ban mu da aiki da mun yi harkar sallah ta farilla mun ƙare, mun duba ƙur'anai, babu wani aiki da za mu yi sai mu shiga cikin harkar waya. Harkar wayan nan ita ce shiga harkar, ban mu da aiki sai diba harkar Kwankwasiya Reporters. Duk wani labari na Kwankwasiya muna samun shi da ɗumi-ɗumin shi a bisa kan Kwankwasiya Reporters. Saboda Kwankwasiya Reporters mu a yanzu ta mana duk wani BBC da wani ɓangaren wasu duka wasu gidan rediyo, mu ita ce aƙidan.
To, me ya ja hankalinka har kake ra'ayin Kwankwasiya, kasance ka kuma ɗan Nijar?
Alhamdulillahi, kamar na faɗa maka a baya, ita wannan Kwankwasiya Report ita ce take ɗauko, take biye tare da shi jagora da duk wani ayyuka da yake sau da ƙafa, da duk inda ya shiga, da duk wani maganganun shi da yake na ci gaban ƙasa da ci gaban jiha, a bisa wannan Kwankwasiya Report ake samun shi. Shi yasa ka ga aƙidanmu mu a nan, mu gani muke ku kamar wasa ne kuke. Muna son Ɗan Musa.
A Nijar.
A Nijar. Muna son Abba Kabiru Yusuf. Muna son makarraban shi da duk wanda kake bin shi suna kama mishi taya, su Kawu su Mela, su Hanga da dukka. Muna lura da kowa. Mu lalle hakika mun san su.
Kuma duk ta Kwankwasiya Reporters
Dukka ta Kwankwasi. Ba mu da wata hanya an banda Kwankwasiya Reporters. Wani gidan rediyo zai iya ba mu labari na Kwankwasiya Reporters har mu gane manufar Ɗan Musa? Wata manufar ta kirkin ma ai wani bai iya yaɗa ta. Amma mu Kwankwasiya Reporters da mun same ta sai mu halba shi, mu ma mu watsa ma cikin amunan mu na cikin Facebook.
Menene abin da ya fi burge ka da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Babban abin da ya burge mu, saboda mutum ne wanda ba kan shi yake so ba. Mutum ne mai son ƙasa, mutum ne mai son jiha, kuma mutum ne wanda aikin shi yana faro shi da ƙasa zuwa sama ne. A yau duk wani wanda zaka ji ya ce maka Rabi'u Musa mai son kanshi ne, ko kuma Rabi'u Musa bai ya son yayi wane ne, mutum ne bai ita. Ai duniya ba kyauta bace kake ɗaukan kuɗi ka riƙa ba mutane a cikin ta. A'a, ai in haka ce ilimi, kasuwanci, ba da ayyuka, wannan ai shine arziki.
Ya yi taimako ɓangaren ilimi ne?
Maganar taimako ai ya huce, tunda mu mun ga kat jihar Damagaram a yau, lokacin da wasu suka taho tahiyan nan, suka zo suka aka Allah ba da Allah ba wasu suka ɗauka, aka yi haƙuri ba zan shiga takwas makaranta ya zo girka mana babban makaranta, sunan unguwa ana ce mata Kwankwasiya.
A Nijar.
A Nijar. A yanzu tana nan a Damagaram, wanda za a riƙa masanya ɗan Damagaram a kai shi Kano ya yi karatu, ɗan can ya zo su yi karatu. Tana nan makarantar, amma tana nan babu kwano, babu gyara, babu rihi, tunda ba a fara ba. Amma mun ga niyyar shi, intention kin shi tana da kyau, kuma aiki ne ke irin na shugabanninmu na bunƙasa ilimi. Dole mu so aƙidar shi, yanda shugabanninmu suke fama su raya ilimi, su yi yaƙi, suna yaƙi da rashin aiki na ƙasa. Haka Rabiu Musa yake wannan. Kenan wannan abin shine ba mu sha'awa, muka ɗauke shi ɗaya ne tare da shugabanninmu. Dole yanda za mu goyi bayan shugabanninmu na ƙasarmu, dole kuma mu goyi bayan Injiniya jagora Rabi'u Musa Kwankwaso tare da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf.
Idan yanzu a ce mafarkin da kake bayan Abba yanzu ya zama gwamna, a ce kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, ya za ka siffanta Najeriya za ta koma?
Ayo, Najeriya ai ta ƙasa ce wadda Allah ya mata arziki, da duk irin arzikin da wata ƙasa take da shi take tamaka da shi na ko menene nake gaya maka. Najeriya ta kai da duk wata ƙasa za ta yi, Najeriya ta kai matsayin ta yi wannan abu. Kenan Najeriya tana buƙatar irin su Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda mutum ne wanda tun hawan mulkin shi na farko, lokacin nan muna harkar tuƙin mota, ɗaukan fasinja da muke ɗauka a lokacin. Ya gyara hanyoyi, ya yi toll gate. Wannan toll gate yana ɗaya daga cikin cigaban duk ƙasar duniya wadda ta ci gaba. In ka duba, babu inda babu toll gate na amsa kuɗi bisa hanya a wuce a kai, inda motoci suke go-slow. Duk a Afirka zuwa ƙasashen Turai da Europe, babu inda babu toll gate na amsa kuɗi a hau a tai.
Injiniya Rabi'u Musa in shi ne a matsayin shugaba na Najeriya, ai ba sai ka yi magana ba, sai wani ya yi magana ba. Ɓangaren ilimi, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren mutumin da ya riƙe Kano, ai babu wata ƙasa ko Amurka yana iya riƙewa.
Alhaji Muhammadu, akwai gudunmuwa kenan da za a bayar zuwa 2027.
To wannan gudunmuwa ai ba ma gudunmuwa ce kaɗai ba, tunda ba mu kaɗai ba ne da muta, akwai 'yan Najeriya
Nijar.
Mazamna Nijar wanda tun shi bai ma san abin da ake ba. Yaƙin ƙasa ne muke. Muna haɗa kansu yanda 'yan uwanmu na Nijar suke nan, in an tashi zaɓe su je su zaɓe, akwai masu haɗa kansu in an tashi zaɓe su je su yi zaɓe. Hakan mu ma muke so mu kama mishi, mu haɗa kan mutanen shi na Najeriya mazamna Nijar. Mutum ko mutum miliyan nawa ne za su iya tasowa, za a buɗe ofis, wannan duka nauyi nawa ne. Ni zan ba da guri, ni zan ba da duk abin da ya kamata a yi a buɗe musu gurin da za su zo, a musu fenti na Kwankwasiya da komi, ya zamanto a ce to gashi ga manufa, ga shugaban ƙasa mai adalci, ga gwamna mai adalci. Zaɓe in ya tashi zuwa rajista ne ta zaɓe, ku taso ku zo a kai ku Kano ku yi zaɓe ku koma gida.
Me kalmar ka ta ƙarshe?
Kalmata ta ƙarshe.
Saura kwana 8.
Alhamdulillahi, ni shi nake kaman wata 8 ne wannan abin ya rage mana. Kalmata ta ƙarshe, na fi kowa matsuwa in ga wannan abu Allah ya nuna mana ranar da za a ce mun zo mun ɗora a gabanmu an yi masanyan mulki, an miƙawa Abba Kabiru Yusuf wannan babban mukami da Allah, saboda Najeriya, Kano a yanzu ta wuce matsayin jiha a idan kamar ƙasa ce.